To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Wanda kuma a yanzu mun shiga zagaye na biyu na shirin, inda za mu tattauna wato tare da bakonmu wajen yin sharhin wasu daga cikin labaran. Amma a halin yanzu za a ga sauyi, wato rashin ganin abokiyar aiki bisa ga wasu dalilai, da fatan za a gafarce mu. A bakon namu na wannan safiya kuwa ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya, sannan shugaban a ƙungiyar nan ta Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, a wato Honorable Sanusi Dan Alhaji. To Dan Alhaji, barka da shigowa cikin
Malam Umar, barka da safiya.
Na sunan ƙungiyar da na faɗa daidai ko?
Sosai.
Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja.
44 Local Government Kanawa.
Yawa, sai an fara da 44, yawa, to shi ne 44 Local Government Kanawa mazauna Abuja. To a Dan Alhaji, bari mu duba Kano din. Inda za mu fara da batun wannan dambarwa ta sauyin shekan Abba Kabir Yusuf, wanda a jiya da ya Madugu ya yi magana na tsawon mintoci a wanda yake fayyace abubuwa da dama na nasarori da yankan baya, cin amana na siyasa da sauransu. Amma daga ƙarshe dai ya yarda cewa magoya bayansa da ke gwamnatin Abba Kabir Yusuf su ci gaba da kasancewa a can
saboda a gwamnatin ɗansa.
Yawwa, kafin, amma me haka yake nufi kake
To, a'udhu billahi samiyil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin mai albarka kuma mai tasiri, mai daraja, maza da mata, manya da yara, birni da karkara, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.
To Malam Umar, gabatar ta ɗanyi tsayi.
Ta yi tsayi ko?
Yawa, amma dai a gurguje abinda na fahimta, domin na saurari wannan jawabai, kuma sai in ɗauki wannan damar sai in yaba wa, sai in gode ma Allah, in taya farin ciki mu 'yan Najeriya. Ina ganin shine shirya na farko a kaftan a sabuwar shekara ma.
Oh, toto.
Saboda haka abubuwan da muka fuskanta mara daɗi a tsohuwar shekara, Allah ka sa sun tsaya kenan. Abubuwa na alheri da aka fara gani da yadda mutane suke gane abubuwa da fahimtar rayuwa da ci gaban Allah, Allah ɗoran mana.
To Allah.
Abubuwan da suka faru ƙarshe ƙarshen shekarar 2025 da muka ban kwana da ita, muka shigo wannan 2026, gaskiya ne ana tunanin an samu rashin fahimta kusan wanda ba a taɓa tsammani ba ga jagoran Kwankwasiya na Najeriya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma gwamnan da ya tsaida da hannunsa har tsaiwa so biyu, a Abba Kabiru Yusuf, wanda na farko ba a samu nasara ba, na biyu aka samu nasara. To babban dai jawabin da Sanata Kwankwaso ke yi, akwai inda shi yare na siyasa kullum muna faɗa, akwai wanda in ya ji magana to zai kasa gane daga ina ake kuma ina aka dosa. Amma mu da muka zauna tare da Kwankwaso kusan shekara 20 a siyasa kafin mu canja layi, magana ta gaskiya, saƙonni ne da yawa a cikin wannan minti kusan 5 na Sanata Kwankwaso. Shi za ga baki ɗaya gidajen jarida da gidajen talabijin sun ɗauki wannan labari da muhimmanci, kamar sanarwa yake, ko ba sanarwa yake cewa gwamna zai tafi APC ba, shine yaran ba. Ya ce ana takura ma wasu akan su zaɓi cewa za su ci gaba da tarayya da gwamna ne ko za su ci gaba da bin biyayya ga Madugu. Sai ce ya sahale musu su je su yi bacci, wasu sun kasa cin abinci,
wasu an masa ƙarin ruwa ma.
Wasu duk irin wannan abubuwan. So da to in an ce su rubuta, suke so su rubuta Abba, ba magana Abba ya tafi APC ba. Sai kuma ya ce duk wani yunkuri da zai yi na
To amma Abban yana kan hanyarsa ta tafiya.
Ai ake hasashe.
Eh, hasashe ne.
Yau wata shi bai taɓa faɗa ba. Saboda haka in ma zai je Gandujiya, to ya sani akwai haƙƙin ma a tare da shi. Ka fahimci lissafin? Faɗa ne da uba ke waɗa. Ina mamakin masu shiga wannan faɗan. Wani yare da Kwankwaso ke cewa kamar bai amince ba Abba Kabir Yusuf ya ɗauki wahalhalu da ɗawainiya na jama'a wanda dan Kwankwaso aka yi 95 cikin 100, ba dan Abba Kabir Yusuf ba. Duk mutumin Kano da ya zaɓa Abba Kabir Yusuf, ƙuri'a nan 1,026,000, ban jin ƙuri'un Abba sun wuce 26,000, wanda zaka ce to ina ma Abba ya hudda da mutum 26,000 sai ya zaɓa Abba Kabir Yusuf, in dai ba ɗan uwa ko mata ko ɗa ba. Saboda mutum ne san da ya kwamishina bai taɓa samun wata dama ya wani abu na tarihi da ya kafa ya taimaki mutane. Ai yayi kwamishinan Kwankwaso, ya yi PA, akwai PA da ya Akwai PA da ya taimaki mutane ai.
taɓa zama zaɓaɓɓe.
PA na gwamna, PA na ministan tsaro.
Wato shi ma a matsayin kwamishina zai
iya. To ai ka baka san shi ba.
Ya kamata a ce ya tasiri yadda mai gidanka ke babban mutum, kamata a ce PA ma ya su kuma kana tasiri ne da alheri da mu'amala da abu mutum ke tasiri. To a baya dai ba a ga bayyanar tasirin mu'amalar Abba da al'umma ba,
ko kuma wasu kwamishinoni na jihohi da yawa da aka san
sun shahara a Najeriya ma, ba jihohinsu ba. To shi duk babu. Wani ma an ce kwamishina, ce oh, ya kwamishina, bai san yayi ba. In an ce ai PA Kwankwaso ne, ce oh, PA, ba ma a sanya PA din ba. Misali fa nake baka. To amma yanzu ya samu kujerar gwamna, gaskiya mu muna goyon bayan ya ci gaba da zama gurin mai gidansa. Jam'iyyar APC a jihar Kano kayan Sanata Barau I Jibrin Maliya ce.
Ba gurbi.
A'a, doka ta kasa ta bashi dama ya duk abin da yake so.
Ba gurbi kenan yanzu ake
To ai mu dai ba mu buƙata, shi ke buƙatar ai a gane lissafin Malam Umar.
Gwamna na lamba ɗaya.
Babu Kano ai ana da to lamba ɗaya ne a Kano yake bari yan majalisun tarayya guda 18, biyar suka fita suka koma jam'iyyar APC, sanatoci guda biyu, ɗaya ya balle kama gabansa. Ba gwamnan ba ne shi, ai ba gwamnan gaske ba ne, Malam Umar. Gwamna ne, wato akwai bambanci.
Ba gwamnan gaske ba ne.
Ba gwamnan gaske. In gwamnan gaske ne, ai sati 2 ana dambarwa ka kasa cewa komai ga mutanen ka. Ka fahimci da Malam Umar.
Ya ce eh zai koma ko a'a.
To kawai ɗaukar da zai misali fa, Malam Umar, mutum da fashin baki muke yi, gwamna na iya kiran conference na yan jaridu irin ku, ya ce akwai bisa dukkan alama ana cikin wani yanayin da muke tattauna da jam'iyyu domin ɗaukar matsayi da ya tafi al'ummar Kano da mu gwamnatin Kano masalaha. In ta dace mu koma APC mu koma, in PDP ne ma ko ADC, mu da muna tattauna da jam'iyyu. Kamar tun samu Malam Umar, in mun ce matsaya za mu sanar da mataki na gaba. Sanarwar farko ya kasa. Sannan jam'iyyar APC a jihar Kano, sakataranta Injiniya Zakar Sarina, ko kwana 2 ba a yi ba yana faɗa cewa su a matakin ƙasa ba a turo alert ɗin cewa gwamna na shiga jam'iyyar APC ba su a jihar Kano. Sannan su a matakin jihar Kano, gwamna bai taɓa rubuta takarda ko zama da su ko tuntuɓar su akan zai dawo jam'iyyar APC ba. Saboda haka ni da yawa muna faɗan cewa wani da baibayi ne na siyasa ko wani surkulle ne wani da Ba za ka iya gane gaskiyar abin ba, domin wanda zai ke so ya tsallakar da gwamnati irin ta Kano zuwa jam'iyya, Kwankwaso sanda zai bar jam'iyyar PDP zuwa APC ya dinga tarurruka.
ko shigo-shigo ba zurfi.
Muhammadu Buhari da President Bola Tinubu na yanzu da su Bisi Akande da manya-manya mutane suka riƙa tafiya zawarcin Kwankwaso, suka zawarcin san Lami ɗin makamanta ba. Wa ya zo zawarcin Abba?
Ai, ba kowa bane a O, a yanzu Oho, a oho, okay.
a'a a'a. Kwankwaso da ke gwamna, ba manyan mutane a Najeriya sun zo 2013 ba,
A to ai ba za ka gane ba, an ce ma fada shugaban kasa ke zawarcin sa.
Ai ɗin na yadda dai, ai sanda gwamnatin Kwankwaso ma take gwamnati a Kano, sanda ake zawarcin sa, ai mun ga abin da ake yi da sauran gwamnoni.
Wannan kuma ba gani ba.
Wannan ka taba ganin wannan?
Ai yaƙin sunkuru suke.
To kaga a misali, Malam Umar, saboda haka magana ta gaskiya shine idan aka ce da yankan baya a siyasa, domin ba za ka cire yankan baya a gidan siyasa ba, amma aka ɗaure mai gindi aka riƙe shi da gaske, to zai karya demokuraɗiyya.
Dan Alhaji
Sanata Barau Jibrin Maliya watan mu 8 a APC, amma iya abin da muka gani kawai na wata 8 na ɗawainiyar riƙe jam'iyyar a local government 44, da riƙe 'yan jam'iyyar, da riƙe shugabancin jam'iyyar, da wakilcin shugaban ƙasa a Kano, to ya kai misalin ka ce ita APC ta riga ta samu ɗan takarar ta, standard candidate, domin kana kana zara kujerar Barau.
Gashi wasu sun ce har ka fara tumbi ma so yanzu a
To ai alhamdulillah, Malam Umar, tunda shi Barau ta kamar alheri ne. Lokacin Abba Kabir Yusuf mun rami, mun yi dan wuya, mun sha wahala, mun yi duhu.
Amma yanzu, Ana farfaɗowa, ana To.
Yanzu alhamdulillah. To ai haka ya sa mutanen Kano. Saboda haka Allah duk wani abu da zama alheri ga mutanen Kano Allah ya tabbatar, amma dai muna roƙon Allah ya rusa shirin Abba na dawa jam'iyyar APC, ya tabbatar da takarar Barau Jibrin Maliya a jam'iyyar APC a jihar Kano, domin duk wanda zai ci amanar mai gidansa wanda ya rene shekara 45, 46, tun 1979.
Allahumma. A'a. Ai ba yau aka fara cin amana.
To shi ne ta Abba ba mu taɓa ganin irin ta ba a tarihi.
To mu
Kuma za a je kamfanin Guinness na tarihi na cin amana da butulci ga mai gida.
Za ku ba da sunansa.
Za mu ba da sunansa.
Har ila yau a Kano din akwai wani sakaci da yanzu haka gwamnatin Kano ke bincike na mance almakashi a yayin da aka yi wa wata mace tiyata. A wannan yayi sanadiyar mutuwarta. Wannan ba ma jihar Kano ba, ya za mu wato irin wannan sakaci da rashin hukunci mai matukun farko zai sa likita ya farka cikin majinyaci ko likitoci da mataimaka? Aka ce a kan tiyata wajen mutum 10 ne suke yin suke yin tiyata.
Haka ne. Mutum 9 ma dai, uku uku haka.
Yawa, uku, uku, yawa, kusan 10.
masu yankawa uku, masu cire cuta uku, masu ɗinkewa uku.
To amma a ce duka waɗannan mutanen an yi sakacin barin almakashi a cikin, wasu suna ganin ma kamar a fina-finai ake ganin Irin waɗannan amma suna faruwa musamman a Najeriya.
Gaskiya mu a matsayin na musulmi mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan wannan baiwar Allah.
Amin.
Bisa dukkan alama ta mutu a tafarki madaidaici kuma tana aljanna. Shi kuma mijinta, Allah ya bashi iko, Allah ya bashi haƙurin jure wannan rashi da al'umma gabaki ɗaya.
Allah ya sa.
Kuma Allah albarkacin zuriyar da ta bari tare da mai gidanta. Kuma babban alhinin mu shine wato tiyatar kanta a Najeriya da wasu abubuwan da muke ta alhini cewa an kasa ingantawa. Malam Umar, a cikin matsalolin Najeriya inda aka ta gayyara mu bai wuce fa inda ake ganin gazawan mu ta ƙarshe a guri guda uku, Malam Umar. Wannan guri guda uku shine yasa muka bambanta da kowa a duniya.
Ina kenan?
Harkar lafiya, inganta ta da ingancin harkar lafiya da ƙwararrun jami'an an sa masu ido. Ido wani matsala ya kaji ya tashi kada kila 20 ko 30 ko so ɗaya za a samu, amma Najeriya an samu ba iyaka. Me dalili? Shine rashin kulawa, ba a ba ɓangaren muhimmancin da ya dace ba. So dole ne kamata su kwanta a duba su a masu tiyata har a manta almakashin. Me yasa ba a taba kwantar da wani sanata ko minista ko gwamna ko tsohon gwamna an manta almakashi a cikin shi ba, sai talaka?
Shi an manta almakashi Gaskiya ne.
Shine tuhumar. Sannan ɓangaren lafiya shine ke nuna cewa shugaban babu da shugabanci a Najeriya, misali da ke baka, Malam Umar. Na biyu ɓangaren ilimi, na uku ɓangaren transportation, hanyoyinmu. To wannan abin guda uku suna halaka al'umma ba adadi. Jahilcin nan dai da aka ƙi zuwa makaranta, aka ƙi samar da aikin yi, shi yasa mutane suke bandit dai a daji. Inda kasan nan an ba kowa ilimi ya bunƙasa da tattalin arziki, wa zai je daji ya rayuwa?
A, babu.
Ya ɗauki wani a bashi kuɗi ya sake shi? Ai da jahilci ne, Malam Umar, da rashin abin yi. Sannan harkar nan ta lafiya ta sa in ka je asibitocinmu akwai waɗanda saboda zalunci da tsananin talauci da aka kakaba ma 'yan Najeriya ba su iya biyan kuɗin magani. Kaga ga majinyaci a garin asibiti a kwance, amma an ba su takarda an ce je ku sayo abu kaza, sai an dinga buga waya, hankalin kowa ya tashi. Ba wani tanaji da aka yi wa al'umma na wata gidauniya ta gaske da take tallafa wa al'umma. Ita kuma gwamnatin ba ta da wani tasiri da wani abu da ta ware, wani shiri mai tasiri da za a riƙa duba waɗanda Allah ya jarabta da ba za su iya ɗaukar nauyin lafiyar iyalinsu ba. So da haka to harkar lafiyar nan ba a kulawa. Kuɗaɗen da ake tawarewa a kasafin kuɗi a jihohi da federal government, wa wasu ake da su, ba a san inda suke direwa ba. Saboda haka akwai takaici a wannan ɓangaren. Sai na uku, Malam Umar, yanzu wannan rashin kyawun hanyoyin, ba wai kawai na ba da misali ne, sun halaka 'yan Najeriya ba adadi. In mutum ya ji rauni sai a je asibitin ma General Hospital a ce an rufe ɓangaren emergency da za a iya zuwa an mai treatment a sauransu. An dai harkar lafiyar nan ta sa 'yan Najeriya kamar mutane sun mana yawa a gurin gwamnati, kamar mutanen Najeriya sun ma gwamnatin Najeriya yawa.
Take rage su?
A take dai wasarari da rayukansu, domin ai kaffa kaffa ake kullum da hanyar da za a ce da a rasa Najeriya ƙwaya ɗaya ko biyu ko biyar ko 10, kamata a ce an sa ido a kanta, amma babu. Sau da haka wannan majinyaciya da ire-irenta da labarin wannan ya fito.
Amma me ake tsammani daga binciken?
Ɗaukar mataki na farko, su likitocin a ɗauki mataki akan, sannan a yi bincike a gane wani abu suka sha, ina hankalinsa ya tafi. Dole wannan shi dai ba da cewa me ya faru, domin a cire ciwo kuma almakashin da ake aiki da shi ba aje ba ga wanda ake wannan kawai ba shi za a yi shi ya tiyata din, akwai mai riƙewa irin nasu haka da suke a jikin mai tiyata, duk a ce kowanne bai gani ba har an mayar.
Ya kamata a kore su ne ma, ina ga gaba ɗaya da
Ai ba san aikin sa ai wannan ya wani cewa ko da sun iya aikin to ba su ɗauki aikin muhimmanci ba.
Muhimmanci ba.
Sun ɗauki hankalin sun maida shi wani ɓangare. Saboda haka dai irin waɗannan matsalolin da yawansu, da a ce wani tsohon gwamna ne ba ka ta ɗauki mataki ba. Da wani tsohon sanata ne ko sanata mai ci
ba sai ka ma faɗa ba. Bari mu je ga wannan ziyara ko taro da shugaba Tinubu ke halasta a yanzu haka a Dubai, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta Dubai, wanda kuma taron bisa ga dukkan alamu yana nema ya haifar da ɗa mai ido, inda kusan jaridun da muka karanta a yau duka suna bayanin cewa yadda Najeriya da ƙasar suka rattaba hannu akan wata yarjeniya da za a riƙa shigar da wato safarar kayayyakin Najeriya har kala 7,000.
To ai Malam Umar,
Ya za a yi a tabbatar da wannan ba a takarda kawai?
Aljanna su ta shugaban Najeriya, su aljanna su ta duniya, tunda da wahala shiga ta lahira ta Ubangiji da ya ware. Su shugabannin shi saka sun rude da ta haɗa visa ƙasar Dubai ga 'yan Najeriya. Ni da kai na romu talakan Najeriya mai damu da bautar Dubai, sai dai gani ce kai wannan ƙasa ta yi kyau, sun samu shugabanni.
Ko Amurka da ta hana visa.
Misali, duk wani duk ba mu cikin matsalar ta yi, ba ma kai mata ba kuma jiran sai ta kawo abin da za mu yi amfani. Mafi yawa abin da muke amfani da shi a Najeriya ake samar da shi, misali. Saboda haka wannan aljanna ce ta shugabannin Najeriya ita Dubai. Saboda haka duk wata harkar da za su kulla ta kasuwanci Ta bunƙasa su ce ba Najeriya a ciki.
Amma wannan harkokin kasuwanci
ai duka da biza da kasuwancin su ne kashi 99. To ya za idan 'yan Najeriya su amfani kashi 1, abin ya buga da na ƙasa? Saboda ai da a ce 'yan Najeriya su amfani kashi 90 na wannan cinikayyar da sa hannun da aka yi na jajeniya, sai mai murna. Amma ita Dubai ita ce aljanna ta shugabanni 'yan Najeriya wanda muke zargi da satar kuɗaɗen al'umma, aka inganta duk harkokin ci gaba, suka kwashe kuɗin, suke gina gidaje a can, suke gina plaza a can, suke sai da gwalagwalai a can. 'Ya'yansu ne suke zirga-zirga ta su sai abubuwa a nan. Ko da kai kana da abin, kai talaka, za a sayi shi arhar banza, amma kuma abu ne mai daraja a duniya. Saboda su za su ɗauko kuɗi, suke da kuɗi, sun tsaya ta kowa. Ɗan kasuwa ba jari, ma'aikaci albashin shi bai ishe shi, Malam Umar, manomi ba kayan aikin gona. Saboda haka in ma ya noma gona, kayan gonar da a bashi ya ci ya noma. Saboda haka su ne da kasuwancin, su ne noman, su ne kiwo din, su ne Najeriya gabaki Kamar mu gidan haya muke, Malam Umar, kullum a caje ka can, a caje ka can, a gani ko an baka 100,000 a wata misali, ko 200,000, to sai an bi wasu hanyoyi wannan shugabannin Sun tatse wani abin da suka baka.
Komai su ne. An tatse su.
Saboda haka ƙasar ba kwanciyar hankali, duk su suka hana ƙasar kwanciyar hankali. Saboda haka ni bana murna da duk wata jarida ta shafi irin waɗannan ƙasashen na America da Dubai, saboda aljannar azzaluman da muke zargin suna zaluntar al'ummar Najeriya, su ne mafakarsa America da Dubai. Amma su 'yan Najeriya, Najeriya taimako masu fa ita suke so a inganta, ba su buƙatar duk wani ƙasashen, wallahi Malam Umar.
Alhaji, kafin mu duba gasar AFCON ɗin nan na da ke na Afirka da ke tafiya yanzu haka a ƙasar Morocco, bari mu yi wato a gaggauce mu duba wannan labari na wato Amurka da Najeriya wajen haɗin gwiwan yaƙi da tsaro. Shin me yasa wannan abu yake tasowa a daidai wannan
Ai ni ba masu magana, Malam Umar, banda da sharhin jaridu ne kama ka takura.
Ya kamata a ƙyale
Tun da kake yi ɗin nan, wato wasan kwaikwayo ne.
Wasan kwaikwayo ne.
A duk duniya ma ba a taɓa wasan kwaikwayo kamar wannan ba. A kalle ka a ce kana kashe 'ya'yanka, kana kashe 'ya'yanka.
Ta ina ya zama wasan kwaikwayo? Za mu zo mu taimake ka.
Malam Umar, Lafiyayyen mutum mai hankali da ilimi da sanin ya kamata ya kashe 'ya'yan shi? Amma tun da ba Amerika za ta iya zargi tuna ma duniya cewa wai al'ummar musulmai a Najeriya suna kisan kiyashi.
Ai ya sauko ai ya sauko
A'a, ai ba dai wani mafarkin ba ya ba da haƙuri.
A bai bayar.
To ba mu haƙura ba. Ka gane, Malam Umar, ina fatan ka fahimce ni. Kuma duk mutumin da zai kalle kai maka wannan mummunan zargin har ya ce zai ɗauki mataki, kuma daga wannan mafarkin fa yake da magagin da yake na bacci na ƙarerai da tatsuniyoyi, har ya ai ba da umarni daga rundunar sojan Amerika ta ɗauki makami ta jefa akan Najeriya, har ma ta jefa a gurare guda biyu.
Ta jefa.
Muna Allah wadai a tarihi, kuma ba za mu yafe ma dukkan wanda suke da hannu da wannan sahalewa da amincewar ba, domin abin bai gagari 'yan bijilantin Najeriya ba, 'yan bijilanti ba 'yan sanda ba.
Harin bai kashe waɗanda ba su ji ba
Ai Allah ne tsare Najeriya. Ai sharrin da aka kullu, Allah ne ya kare Najeriya. Amma abin da suka so din su dagula al'amuran, da abubuwan sun dagule fa, da yanzu kila an kawo hari na 100 kuma daga wannan guda biyu. Allah ne ya tsare mu, harin ya faɗa guraren da ba su da wani tasiri ga al'umma. Da ya faɗa wani masallaci fa, da zuba a hargitsa Najeriya ba.
To ai sun seta inda za su harba shi.
Ko ya faɗa wata kasuwa a babban birni ko a Sokoton ko a wata jiha. Wato dai an yi abin da aka gina ne, Allah kuma sai ya rusa abin. Saboda haka muna gode ma Allah da wannan. Amma da Umar, wannan makaman da na ga an kawo jiya, baƙin ciki da na ga ana sauke ton ton wai na kayan aikin sojojin Najeriya daga Amurka, sai na kashe data ta, Malam Umar. Baƙin ciki hana da bacci. Yanzu mu kenan ba mu da kuɗi, mu da muke samun tiriliyan 20 a ma'aikatan Federal Inland Revenue da waye da sauransu da ake samun kuɗaɗen shiga na cikin gida, a ce ba za mu iya so na makaman da jirgi ɗaya ba. Ba fa jirgi 50 aka kawo na kayan yaƙi ba, ba fa jirgi 50 ba, ba jirgi 100 ba, jirgi ɗaya bai ɗauko su wai tallafi. Ai mabaraci ne wanda ke kuturta. Ai shi wato shugaban Najeriya sun mai da Najeriya kuturwar ƙasa, Malam Umar, mara albarka a gurin su. To ai Najeriya ta fi ƙarfin sai dai ta ba da tallafin kayan soja a ƙasashen duniya, sai dai ba da bashi. Wato an samu shugabannin da ke kutare ne, sun kuturtar da Najeriya, Malam Umar.
Karfi da yaji.
Ƙarfi da yaji. Amma banda haka, Allah ya mana arzikin da fitina dai ta banditry, na tabbatar inda sanat masu albarka ne sun sa 'yan Najeriya a gabansu, in suka ba shugaban ƙasa wata 3 kwana 90 cewa ko ka dawo da zaman lafiya a Najeriya mai ɗorewa, a kori 'yan ta'addan nan da aka kashe su ko da aka kame su gaba ɗaya, ko kuma mu ɗauki mataki a kanka, na yi imani da Allah ba zai wata 3 ba za a ba da rahoton cewa ba ɗan ta'adda a Najeriya. Ƙarya ce, Malam Umar. Shirin fim ne.
Wata uku.
Ko sati 3 in ana so a yi aikin, da wanda za a kama da wanda za a kashe a sati 3, 'yan daba 'yan ta'adda na fa ana rahoton masu 50,000 ba.
A ba su kai ba.
10,000 ake rahoto, misali barke baka. To mutum 10,000, iya soja kawai muna da soja ya fi 400,000 a Najeriya. To in ka ce ka waro sojoji 40,000 ka tura su kawai dindindin su nemi mutum 10,000 nan, ko su kama a hannu ko su kashe, damammakin fa da za a yi amfani da, ba wai iya ma soja ba, aje soja gefe guda, iya dan sanda kai, aje soja dan sanda gefe guda, iya vigilante kawai a bashi cikakkiyar dama da iko da power. Wallahi kai in ka cire ma vigilante, ka ce al'ummar gari mun yadda ku fito duk inda za nan suke, kamar yadda Sarkin Muri, Allah ya masa albarka, mutumin kirki da tijo, ya ce bai yiwuwa ku yi fasikanci da iyalinmu kuma ku kama mu ba ku kuɗin fansa. Za mu shiga daji, ko dai mu ƙarar da ku mu dawo mu zauna lafiya mu a gari, ko kuma mu ƙarar da mu sai ku gaje matan mu, ku gaje dukiyar mu. Misali ba nake baka. To da hanyoyi ne da yawa da za a samu zaman lafiya a Najeriya, amma da damu wanda amanar ƙasar Allah ya danka a hannunsu ba su damu da ita ba ne. Da sun damu, da a ce yanzu a kama 'ya'yan gwamna ko iyalinsa na matarsa sun taho Abuja, a tare a Kaduna don ba samu mota ba, ko kuma daga airport a tare akan hanya kafin su zo City Gate a kwashi. To a satin za a ga kalolin kayayyakin aiki da jami'an tsaron da za a baza don a binciko su da baka taba gani a tarihi ba. Saboda haka waɗannan abubuwan shirin fim ne, acting ne, aktoci ne aka saka a ciki. Saboda haka America ce dama take ba da kamar daraktan da ke shirye-shiryen fim ɗin, a cewa ana kashewa ne, wani ka gane wani mutum wani producer ɗin ba mu sani ba ko America ce ko Isra'ila.
To Allah ya kyauta. Bari mu je ga maganar mu ta ƙarshe kafin mu buɗe layukan waya a wannan gasan cin kofin nahiyar Afirka da ke tafiya, da yake wannan fage naka yawa, wannan fage naka ne kusan kana bibiya sosai.
Sosai sosai.
Wato ana fargaba game da wannan wasa, ba wai saboda wataƙila ƙarfin ƙasar sama da ma ƙasar Algeria da muka cire ta a quarter final ba, amma a ƙasar su ake wannan wasa, suna da abin da ake cewa home advantage, ga yawan al'umma, za su mamaye wannan stadium. A lokaci guda kuma ga kocin su, lokacin da muke ake nuna fargaba, shi ma kocin ƙasar Morocco yana nuna fargaba cewa har ma yana tsoron su Osimhen da Lookman da Iwobi da makamantansu. To a gefe guda kuma ga wani babban attajiri Abdulsamad wanda ya ma alkawarin zai ba da wajen gudumawa na dala 500,000, yawa, dala 500,000 idan suka lashe ba fa final yake.
In an lashe ma gaba ɗaya, shi ita dala 500,000 ta semi final ce in suka ci wannan na Morocco. In suka ci final kuma dala miliyan 1 ne. Sannan ƙwallo a semi final duk ƙwaya ɗaya dala 50,000. In suka ci kuma ƙwallo ta final ita kuma duk ƙwaya ɗaya wani buwa.
Duka Abdulsamad ɗin ya yi
Yanzu wannan da za mu shiga ne, in sun ci semi final 500,000, dala 500,000, duk ƙwallo ɗaya kuma da aka saka a ciki tana darajar dala 50,000. In muka je kuma final, to shi kuma in an ci kofin dala miliyan 1 gare su. Sannan ita kuma duk ƙwallo da suka ci a final dala 100,000. Ka gane da samu al'umma yawwa. Saboda haka na farko wannan kofi na ake buga kusan karo na 25 ko 27 a tarihinsa. Najeriya kuma tana halartar na 21 a cikin tarihinta. Sannan Najeriya ce ƙasar da tafi zuwa semi final, ta je karo na 17 na yanzu.
17.
Buga semi final ita Najeriya. Sannan ta buga final sau takwas, mun ci guda uku, mu bar da biyar.
Har da wancan da aka yi a wanda ya gabata na ƙasar Ivory Coast, final ne.
Muka final wanda muka buga 2019, shi kuma a Ivory Coast aka ɗauki nauyi ai.
To a 2023.
Yawa, 2023 aka buga a Ivory Coast. To wanda kuma aka buga a wannan South Africa, shi kuma mun je na uku mu da Tunisia, muka ci su 1-0, muka kare a na uku, shi mun buga semi final ai. Amma Malam Umar, na kalli wasa kuma ina kwantar da hankalin 'yan Najeriya.
Kofin kuma sau nawa muka ɗauka? Sau uku.
Sau uku. Mun buga final sau tara, mun ɓarar da biyar, mun ci uku. To yanzu muna sa da za mu ga na tara wajen buga final kenan. Muna kuma sa da za mu ci na kofi na huɗu in Allah yadda. Na tara za mu buga final, ai za mu ci Morocco Allah yadda.
Za a ci ta
An nan ƙarfe 8. Ai mun buga Eh, ƙarfe 9 mun buga.
ƙarfe 9 ko?
Akwai lokacin da Abrikos ta ɗauki nauyin wanda mata ya gabata din a gurin su ta, ai mun ci Abrikos ɗin 2-1, Malam Umar. Sannan mun buga wasa da Afirka ta Kudu, ana buga kofin Afirka ta Kudu, mun ci su. Mun buga wasa da Kamaru kwana kwanan nan na 2021 da aka yi a Kamaru, ai mun buga da Kamarun, ai mun ci su. Su kansu Egypt ɗin da ake sa ran za mu iya su a final, mu muka fara cin su 2-0 wasan mu na farko 2021 wanda kamar ta hosting ɗinsa 2021. Egypt muka fara ci 2-0 da Muhammad Salah a ciki 2-0. Ba wanda ban kalli an ci shi, Malam Umar.
Amma wasu na ganin wannan wasan na Najeriya na yau Kamar shine Kamar final din magana.
10. Eh, dama shi ne a ga kofin ma gaba ɗaya. Ai ƙarfin dama a nan yake. Ƙarfin guda biyu ne: ƙarfin iyawa da tashe a Najeriya yake. Ƙarfin mu kare mu da muka kashe kuɗaɗe muka ɗauki nauyin buga kofin a Morocco yake. Shine kawai ƙarfin. Amma mun zare Tunisia kamar ba yadda muka ce 3-0 kafin ƙwallon ma ta lalace su farke biyu.
Suwa masu ƙarfi ne za a ce?
Ba na wasa ba ko a ƙasar Larabawa. Saboda haka da muka ci Tunisia 3-0 3-0 suka farke biyu. Mun zo mun ci Algeria. Ai Algeria ma da mun ci su ƙwallon biyar ko bakwai. Ai ta tsaya a biyu, amma ba biyun ba kawai, an yi kaca-kaca da duk wani tasiri da dabaru, duk wani abin da suka shirya na plan a ƙwallon kafa su Algeria, sai da ta karya. Saboda haka Algeria kawai kamar training aka yi Algeria training.
Training.
Ta ko ta ina defense ɗinsu ya ƙare, su ne mafi kyan defense a gaba ɗaya AFCON.
Tunda ba sha su ma ƙwallo ko guda ba.
Ai shi ne ce maka su ne mafi kyan defense a gaba ɗaya AFCON. To Najeriya ta karya defense ta karya da shi ma, domin ta shiga ko ta ina ta fita, ita ko ta kasa ratsa bayan Najeriya ta ci Najeriya ƙwallo.
Amma Super Eagles sai da ta kutsa.
Sannan na biyu, midfield ɗin da ma babu ita a Algeria, Najeriya ta ƙwace midfield ɗin. Saboda in kalli yadda muke buga ƙwallo, first 11 ɗin mu tun da kan gola za ka ga da Bright Osayi Samuel lamba biyun mu, da shi Bruno Onyemaechi lamba uku, da 5 and 6 ɗin mu, wannan Semi Ajayi shi ne 5 and 6 ɗin mu, da shi da Calvin Bassey na Fulham da ke Ingila. Saboda haka in ka zo kuma ka kalli midfield ɗin Najeriya, shi dama Wilfred Ndidi tun yana Leicester City a Ingila yana cikin best lamba huɗu a gaba ɗaya duniya ma.
Amma abin takaici ba zai buga wasan ba.
Eh, ai musu ne smart ne, ba matsala. Akwai Fisayo Dele Basiru, akwai shi dama Ejike da ke Sevilla, lamba huɗu ne. Sannan akwai shi wannan na Brentford wanda yake cikin wasan yake bugawa.
Moses ne ko Ba Simon ba.
Ba Moses Simon ba. Sunan shi ya kwanta min. Saboda haka dai midfield Najeriya ba ta da rauni. In ka zo ka kalla za ka ga Alex Iwobi.
Shi Oko fa, Adams Oko?
Ai shi gaba ne. Da Alex Oko da shi da Osimhen da shi da Lukman su ne a gaba.
Shi gaba ne, oh, Osimhen.
Ai bayan su ma akwai fa Moses Simon da kake faɗa, standard wannan ne fa wingers a gaba ɗaya ma ƙasar Faransa. Yana Paris Club a Faransa, league din Faransa yake bugawa, kuma caji yake yi duk gaba ɗaya, ko assist ko ball, da wahala ya buga wasa bai bada wata gudunmawa ta a zo a gani ba. Sannan shi kanshi Samuel Chukwueze da ke benci a Najeriya, a Fulham a Ingila fa ba benci bane, first 11 ne. Ya duk wasa ya buga, ko ya bada assist a ci ko shi ma ya ci.
Amma me yasa ake ajiye shi benci?
Ai kamar 'yan wasan ne masu sun Super Eagles yawa, domin yadda ya kawo wannan formation din na 4-3-3 shi Eric Charles, Najeriya ta yi sa'a rabon da mu haɗa wannan team ɗin.
Menene 4-3-3? Huɗu baya, tsakiya, uku tsakiya, gaba.
Huɗu baya dama. Ai shi ne ce maka Bright Osayi Samuel da Bruno Onyemaechi uku da biyu kenan. Sai kuma Samuel Ajayi da shi da Calvin Bassey biyar da shida. Sai kuma lamba hudun mu shi wannan Wilfred Ndidi. Sai lamba takwas ɗin mu, wannan lamba 10 Alex Iwobi. Lamba 8 namu shine dan Brentford ɗin nan, sunan shi na kwanta mu. Saboda haka in an cire shi a sa Fisayo Dele Basiru, zai bai gurin lafiya lau. Sai gaban kuma kaga ana canja ai Lukman sai a samu Simon, ko a canja Akor Adams a sa Samuel Chukwueze. Wato dai team ɗin yayi haɗuwar da laban da Najeriya ta gane kanta kamar wannan. To mun buga 2013 kofin, ba mu buga ta goma shi kamar wannan ba. Lokacin su Mikel Obi, su Ahmed Musa, su Brown Ideye, su wannan Emmanuel Emenike lamba tara mu, su golan mu wanda ya buga a Lille ɗin nan, tsohon golan Najeriya.
Wannan kai ni ma.
To ya ni ma sun shi a kwanta, ka san an daɗe Inyama bisa Inyama.
Inyama,
Saboda haka duk dai Najeriya din a lokacin sun buga wasanni wanda muka karya Ivory Coast a quarter final da 2-1 har muka ci wannan kofin against Burkina Faso. Saboda haka dai Malam Umar, yadda Najeriya take buga wasa tun daga farkon wasa.
Kai kaga kofin ma kawai.
Ai dama kofin ta da nema, domin muna buga possession ne kashi 70, 65 cikin 100 ga wasanmu na farko da Tanzania, wasanmu na biyu da ƙasar Tunisia, wasanmu na uku da ƙasar Uganda, wasanmu na huɗu da ƙasar wannan Mozambique, wasanmu na huɗu, Wasanmu na biyar da Algeria, wasanmu na shida da Morocco, wasa na bakwai in ka bani Senegal 3-0 ne, 2-0 ko 3-1 a final, in ka bani Egypt duk ɗaya ne, ba wata ƙasa.
Mozambique. Amma wa ka fi ganin za su fi mana sauƙi?
Laushi, Egypt.
Egypt.
Mun za mu so nake ayi mun biyo layi, mun cire Tunisia, Larabawa fararen fata da suka rena baƙaƙe. Mun cire Algeria, farare suka rena baƙaƙe. Mu cire Morocco, farare suka rena baƙaƙe. Mu cire Egypt, mun tsince su baki ɗaya. Dama su ne matsalar mu.
A ƙwallon kafa duk ɗan Najeriya an ce Najeriya kaza kaza. Yanzu wasa 10 muka buga da Egypt da Morocco tun 1969 muka fara buga wasa da su a AFCON ɗin. A wasan su suka fara cin mu 2-1, amma wasan ƙarshe ma a 2018 su suka ci mu. Amma dai mun buga wasa 10, mun ci biyar, sun ci huɗu, mun buga draw ɗaya. A tarihi duk wanda ke yake kokonto ya je ya duba, ba wata ƙasa a Afirka da take da tabbacin da sun haɗa Najeriya ta Najeriya ko a baya ma da ba mu da cikakken team. Wannan ko ya zama strong team kuma teamwork.
Gaskiya ne. Dan Alhaji, ina ƙyale ka, ina
Wannan Super Eagles ɗin ta yanzu za ta iya gogayya semi final fa. Wannan suka je Morocco last World Cup da ya gabata, sun ci kowa da ƙyar Spain ta ci da su a semi final. Malam Umar, ina so in gaya maka. So da in kuwa ka iya 'yan Morocco da kansu da cewa Najeriya ta fi su kyau da kansu.
Sun yarda.
To wanda ya je semi final a kofin World Cup amma ya haɗu da Najeriya yana jin ɗarɗar, kuma kowa na nan mutum ne mai kyau fa, Brahim Diaz da ke Real Madrid, sai shi Achraf Hakimi da ke Paris Saint-Germain. Duk shawarar fatarkace ne.
Su biyu ne.
Haɗin gambiza ne su ya ka kamanta da 'yan Najeriya. Mu ko Najeriya fa, 'yan bencin mu ma abin sha'awa ne. Yanzu zai su fa a SP4 take buga wasa, yana a benci.
Lamba nawa yake buga?
Lamba 2 ke bugawa, yana nan ma a benci. Malam Umar, ka fahimce ni. Saboda haka golan mu ma, shi golan mu na yanzu wannan Emmanuel Akafei a Cyprus yake, champion yake kama, amma yana nan a benci. Ka gane da samun, Malam Umar, wanda suke a benci ba a Najeriya.
Wato mu ƙwararru ma sun mana yawa. wannan
Ai sun yawa. To wanda suke benci kaɗai za mu ci Morocco da su. Saboda haka wannan wasan da ƙarfe 8, in Allah yadda, in yayi kyau, in wasa ya tafi ne da muke buƙata, sai mun ci 2-0 kafin ko za su iya rama ƙwaya ɗaya, sannan mu ƙara ta uku. In sun bata a 2-0, a yi ta wasa a haka. In sun barke ɗaya, to mu ƙara ɗaya ta zama 3-1. Saboda haka ina ma 'yan Najeriya albishir, a tafi a kalli wasan Super Eagles, ba da Morocco ba, ko da Spain, ko da Portugal, ko da Argentina, Super Eagles ta yau za ta iya nasara a kansu. Saboda haka strong team ne a duniya. Kuma Eric Charles tun yana wasa da Najeriya, har Tunisia suna inviting ɗinsa cewa ya zo ya kai su World Cup, za su riƙa bashi euro miliyan 1 duk wata. So haka wato tun kafin ma a gama kofin kowa ya sallama Najeriya ta ci ƙwallo 12 a gabaki ɗaya.
Ina ga tun da ka ja mu haka, bari za mu zarce kawai, ba sai mun tafi hutun takaitaccen lokaci ba. Amma da tambayar da na so in yi maka, a duk da wannan yabo da kake ta gwarzanta Super Eagles, amma dai a ƙarshe ba mu samu daman tafiya ma gasar.
Ai hanyar damar ba ta faɗi ba. Kullum muna faɗa, ita FIFA in aka kawo matsala daga Asia, to akwai kuma ƙwallon ƙafa ta Asia, sai ta tura mata rahoton cewa ta bincika mata. Haka wasan mu da aka buga da Afirka ta Kudu, sai aka tura abin CAF. So da
To, da Alhaji, bari mu fara karɓan kiraye kiraye. Wa alaikum salam.
Umar Gombe tare da babban bako na muku barka da safiya.
To barka dai, Abubakar da Hausa.
Ai shi abin da baya so.
Alhamdulillah, dan Alhaji ya shirya bani tare da shi. Kwata kwata waje biyu duk bani tare da shi, sannan kuma abin da yake cewa mu kwara ido mu gani ba shine damuwar mu ba. Ai magana ƙwallon kafa, da Alhaji, mun sha mun rabu da mu da kai.
To ai ci muke ta yi kana faɗuwa.
Na biyu shi, da Alhaji, ya ci sannan ku ka dawo da zuciya guda. Tambayar ma da nake so in mashi kenan, don in ya dawo da zuciya guda, kai ba za ka yi, ai ya kamata ka yi farin ciki da samun karuwa irin na gwamna, a ce ya dawo jam'iyyar ka.
Gaskiya ni ma tambayar da na yi masa kenan.
Da yawwa, ai farin ciki ne, saboda ya kamata a ce ka yi farin ciki. To kaga har yanzu abu nake gani, abin kwankwasiyar nan ba ƙaramin matsala ba ce a rayuwa, don saboda ka dawo APC amma kwankwasiyar tana a cikin zuciyarka. Ya kamata ka ajiye san gehe, don gaskiya ba ta yi mana aiki. Ai ya kamata sai ka yi farin ciki ku tallafi.
A'a, to ai yanzu ma yana magana cewa gidan Barau yake takarar Kano ta Barau ce, ai duk dai magana APC ne ake.
A ba ai bai Umar Gombe, ba haka ya kamata yi ba. In dai bai kamata ya ware ba shigo wani, tunda bai yi na'am da shigowar shi ba, har yana nuna ya yi butulci. Ina magana butulci a siyasa? Shi wanda yake goyon baya.
Ba butulci a siyasa.
Butulci guda nawa Kwankwaso yau ko kuma sun zo su Aminu Kano, su Rimi, duk can mi yau.
To zai baka amsa da zai baka amsa da Hausa.
Za a maida maka daidai shi. To alhamdulillah, sai magana likitoci. Ka san abu a Najeriya idan ya faru wanda na sha faɗi a nan, wallahi ni ba ma'aikaci bane, amma da zuwa asibiti sai abin ya baka mamaki a cewa waɗanda suna ke zuwa marasa lafiya. In ka dubi mutane bakin su duk gaba ɗaya za a ga mashaya wiwi ne yawancin su, wani ce su ke zuwa mara lafiya. Ni in dai da matana ne wanka, a ni ba zan je kotu ba.
Sai dai in shi wannan waɗanda suka yi aiki nan ba za su ƙara zuwa asibiti ba. Ni ba zan yi ƙara ba a Najeriya, na san abin da ake yi.
To ya za ka yi?
Ba ƙara da zan yi. A Umar Gombe, na san abin da zan yi.
Buge su za ka yi?
Tun da a ba ai harka ta rashin ilimi ita ba ka fita da rashin shi. Don rashin ilimi ne a nan. Kuma hukumar NDLEA ga inda ya kamata yanzu in can da fitilar ta ba ta haskawa a wanga ɓangaren, to ya kamata duk wata a ce duk inda asibitoci suke, inda aka ce ana tiyata, ya kamata a ce hukumar NDLEA suna bincike su wane ne ke ciki, wane ne ke wasu, wane ne ma'aikata, ana duba.
Haka ne, dan Hausa, muna godiya ƙwarai. To madalla, ka saurari dan Alhaji, kila zai yi maka karin bayani akan. So dan Hausa ya ce wannan karan waje biyu duka baya tare da kai.
Ai shi baya tare da Najeriya ne, ni kuma na san Najeriya. Matsalar mu da su kenan.
Ni a harkar ƙwallon da shi
ai sun je siyasa ne, ai suna kallon ta a matsayin siyasa, suna ganin kamar Bola Tinubu da Ai haba Malam Umar, kamar yadda Najeriya zai tafi masabaka alƙur'ani ta duniya, za mu goyi bayan sa.
Ya kamata kuma ba siyasa. Yawa, haka ake kallon irin wannan Najeriya kawai.
Haka muke kallon kishin ƙasa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya lau, bismillah. Ina kwana dai ko?
Ina kwana.
Yawa, lafiya. Da wa muke tare kuma daga ina?
To, kuna magana da Lukman Yarima Kuraye a jihar Sokoto.
To Lukman, barka da shigowa.
Ba Sakkwace ne?
Basakwace na.
Ka taba zuwa Kano?
Magana ne game da magana Abba.
Yawwa.
To wai tambaye ka ake, wai ka taba zuwa Kano?
A gaskiya ban taɓa zuwa Kano ba, amma dai ina bibiya.
To zan ma addu'a kafin ka mutu ka je Kano. Zan ma addu'a.
Da bismillah, bismillah, mu je.
Ina gani gaskiya abin da nake gani tsakanin cewa shi tsakanin Abba da Kwankwaso. Hello?
Eh, muna jinka, muna jinka.
To ina ganin kamar gaskiya Abba shi ya nema Kwankwaso bai iya iyakacin gwargwado, amma ni a nau ganin da nazarin da ni a nau tunani suna iya tsayawa su biyu abu tsakanin su, ya ce mishi kai Abba AAP a ga yadda abin da Allah zai shi, kuma kaga yana iya je wata tafiya can daban. Ɗan Abba ya samu ta AP yaro shi in ma nan wata tafiya kuma da dogo Kwankwasiya ko ya NDC ko a zai fita shi ma ya samu.
Wato raba kafa suka yi kenan. Wato raba kafa suka yi kenan.
Eh, gaskiya na gani kamar yana haka ne domin ya nuna masu Ganduje cewa shi ke da Kano, duk wanda ya samu cikin wayan gaya na biyu nashi ne, kuma yana iya tura shi don ya bata masu Ganduje siyasa, ni a yadda na fahimta.
To Lukman, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. Eh, madalla, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum, yau muna da kiraye kiraye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah taimaki babban yaya.
Haji Mu'azu Ciyaman, barka da shigowa.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Allah ya saka.
Me taken PRP ne?
Eh, shine comrade, shine comrade.
Eh, wai me taken jam'iyyar PRP?
Nasara.
Nasara, oh, nasara ne. Oh, to haka ne, gaskiya ne. Wannan ai jam'iyyar Malam Aminu Kano fa kake wa dariya.
Eh. Tafi kai tsaye ga al'amuran da suka shafi jihar Kano da al'amarin siyasa gabaki ɗayan haɗa su waje ɗaya. Wato idan ka ɗauko su yanzu masu mulkin ƙasar nan, wallahi wallahi babban yaya, da matsalar tsaron nan da yake damuwar mu yadda suka damu da shi, haka suka damu da harkar siyasa, da tsaron nan bai lalace kamar haka ba. Yanzu gaba ɗaya idan ka ɗauko, mu ɗauko can gaba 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 gaba, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mukarraban shi gaba ɗaya su fa inda tasirin jam'iyyar su ta APC da tagomashin da za su samu shine a gabansu. Yanzu ka ɗauko bayanan jihar Kano, wani irin ba an sassa ne ba a yi ba tsakanin Abuja da Abba Kabir Yusuf, ya kasance da 'yan sandan da ake ganin na gwamnatin tarayya ne suka zo suka kasance suna ba wa Aminu Ado kariya, sai ya kasance su Nusu Lami da sabida shi 'yan banga ne da wasu abu suke ba shi kariya. Amma wai yau ka ji dan biyan buƙatar siyasa, wai yau wa'annan da suka ƙi ka a ce wai yau su suka dawo, har ake jidde maka jami'an tsaro domin a baka kariya, ana yiwuwar idan ka canza jam'iyya. Kaga tsakani da Allah akwai al'amarin da mu fa talakawan nan da muke so masu mulkin mu su dawo. Mu fa ba bakin aure ba ne, ba gudun hijira muka yi daga wata ƙasar muka dawo ba. Kuma fa ko da ba mu da ilimi, muna da hankali da shekaru. To amma kusan su masu
In baka bawo wanda a bawon ma ba a gani. To wallahi kowa mun zuba shi a sikeli, za mu mai awu daidai gwargwadon da ya auna mu, amma awun da za mu mai awu ne na adalci, ba irin awun APC ba. Ka san ita APC da ta zo sai ta ce abin da PDP ta yi da irin awun da ta auna da shi za ta yi, amma sai ya kasance na APC na zalunci ne, na APC na ƙin ƙaunar talaka ne, na APC na abin wa talaka ne. Amma in Allah ya mu talakawa za mu yi ne na adalci, gwargwadon adalcin ka ga al'umma, gwargwadon irin kimar da za mu maka a ranar zaɓe.
Gaskiya ne.
Da kwamarar da fatan za a koma gida lafiya.
Muna godiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, ciyaman. Ga kuma kira na gaba, bari mu je ga. Assalamu alaikum. Yawa, bismillah, da wa muke tare? To ba mu. Wa alaikum salam.
Kuna magana da Abdullahi daga Kano ta kai.
To Malam Abdullahi, barka da shigowa.
Ga Usman Alhaji, ina tare da shi dangane da wasu batutuwa da iya kan Barau da Abba. Da haka Abba nagartacce ne, Barau nagartacce ne. Idan Allah ya haɗin kansu, mu muna da yakinin 'yan jihar Kano za a ciyar da Kano gaba, za a ciyar da al'ummar Kano gaba da talakawan jihar Kano gaba.
Masha Allah.
Ina fatan alkhairi, Alhaji. A tsaya a duba wannan lamari da koke wayannan da ta su koma gefe, irin kuma matasa ku zo ku ciyar da jihar gaba. Domin wayannan mutane haske ne a gun jihar Kano.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Na mika godiya ta ga Kaftan TV. Allah ya kara fikira.
To Allahumma amin. Allahumma amin.
Muna godiya.
Allahumma amin.
Ga kamfani gaba ɗaya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya, madalla.
Madalla, muna a gaida mutanen Takai da Sumaila.
To kaji wata shawara.
Eh, haka.
Amma dai kafin na baka dama ka taba yawa kiraye-kirayen duka, bari mu kara samun kira ɗaya biyu, wataƙila mu rufe mu naɗe tabarmar shirin baki ɗaya.
Filin nasu.
To ga dai lambar na akan akwatin talabijin ɗinku kamar yadda ake gani, ku shigo cikin shirin don ku tofa albarkacin bakinku, amma kar ka mance dai Dan Hausa ya kalubalanci.
Eh, ai ina da ansa da zan bashi.
Yau wato shikenan. Akwai kuma Shi ma Ta kai yawa, ga Mu'azu shi ma ya yi magana daga na PRP daga jihar Plateau, ga kuma Lukman daga Sokoto wanda ya faɗi ra'ayinsa shi ma akan cewa raba kafa Amma dai kai mana maganar.
Ta kai. Kwarai. Haka ne. A gurguje, shi Dan Hausa ya kamata shi addini ya ce ka yi ka faɗi gaskiya kuma ka yi adalci. Idan dai kawai saboda Kwankwaso sun taɓa samun matsala da Rimi, ba wani mutum ƙwaya ɗaya da mai da Kwankwasa gwamnan Kano. Dan Hausa bai san tarihi ba ne. Kwankwasa wasu mutane ne suka haɗu, manya suka yi shi.
To ina zuwa, bari mu karkare gaba ɗaya, ga kira nan yana shigowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ku da safe, Malam Umar Gombe.
To barka ka dai, ya gajiya?
Lafiya lau, ina gaida Kwamarar Mustapha.
To yana jin ka ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Yawwa.
Da wa muke tare?
Sunana Idris Umar.
Idris Umar, barka da shigowa. So
Barka da
yawa Idris ma'aikacinmu ne na wucin gadi amma a nan Kafta.
Amma
To barka da shigowa, Malam Idris.
Yawwa, barkan ku da safiya.
Madalla.
Wato Malam Umar, bayanin da nake da shi shine guda ɗaya tak nake da.
To na.
Wato kaga matsalan asibitin Najeriya akwai matsala sosai. Kuma dalilin da yasa abubuwan da yake ƙara lalacewa saboda ba a ɗaukan hukunci a wurin wanda suka yi laifi. Kaga kamar yadda ka yi bayani, baya da za a ce wai an yi wa mutum aiki amma ya kasance an manta almakashi a cikin mutum.
Gaskiya gaskiya, abin takaici.
In ka duba kashi 30 zuwa 40 na mutane da suke mutuwa a asibiti, za ka samu sakacin ma'aikatan asibiti.
Kashi nawa?
30 zuwa 40.
To.
Su amma da yake ya kasance ba hukunci ake ɗauka ba, sai ka ga mutane yanzu za ka kai mutum asibiti, in mutumin ne ya samu matsala ya mutu, sai ka ga mutane su daki gawansu kawai su kama su tafi, ba a shigar da su kotu, ba a ɗaukan mataki, ba a tura abun zuwa gaba. To sai za su ci gaba da yin abun da su ga dama, amma inda ana ɗaukan mataki ana hukunta su, lalle lalle da wannan abun ya ragu.
Akwai wata matsala ma da kwanakin baya a Plateau wani likita ya cirewa Wani mara lafiya koda ya sayar.
Haka.
Wata tiyata ya yi daban, kuma ya je ya cire koda kuma daban ya.
Yawwa, to kaga irin wannan abu inda ana ɗauka yanzu, kaga kamar kwanakin ba Daily Trust da suka yi bincike kan cewa lalle lalle mutane suna sai da koda a nan Abuja.
Eh, haka.
Kaga an yi binciken nan, an nuna kan cewa lalle lalle mutane da yawa an cikin musu koda, kuma kuɗaɗen nan da ake ba su ba wani kuɗin kirki ake ba su ba.
Wasu ma ba san an cire musu ba ma ai.
Ba sa an cire musu ba. Aka shigar da wannan magana kotu, to har yanzu tana nan kotu, maganar nan kamar ma an yi watsi da ita ne.
Gaskiya ne.
Kaga maganar guda ɗaya, rashin hukunci da ake hukunta su shi yake kawo wannan matsala.
Gaskiya gaskiya.
Inda ce za a hukunta su lalle lalle da wannan abu da ya rubu, duk abubuwan da suke da kowa kafin nan zai wani abu zai.
Gaskiya ne, wannan shawarwari naka suna da matuƙar amfani a Mala Idris, muna godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Yawa.
Gaida min kuma Mustapha.
Muna godiya, Malam Idris.
To zai ji insha Allah. Yawa.
Thank you.
To ga mai kiranmu na ƙarshe kafin mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usman Abdul Tambura, ina kira daga Kano.
A to, Malam Usman, kwana biyu.
To.
Kwana biyu, nace to bari in bugo ne wa ma'aikata da masu sauraro fatan alkhairi.
To muna maka barka da sabuwar shekara, dan ka jima baka shigo ba.
Gaskiya.
Shi ne nace na kwana biyu ban shigo, bari in yi wa kowa da kowa barka da shiga sabon shekara da fatan alkhairi a cikin wannan sabon shekara.
To muna matuƙar godiya, muna matuƙar godiya. Allah ya kara lafiya.
Ba wani labari da aka yi akan Kano ko?
A akwai mana, gana Kwankwaso da Abba, ga kuma wata mace da aka mance almakashi a cikinta.
Na eh, wallahi an yi wata mata tiyata, Allah ma ya mata rasuwa.
Eh, haka ne, haka ne.
An mata aiki aka manta da almakashi, amma su ma'aikatan da suka yi aikin an ce an dakatar da su daga aiki har sai an yi binciken abin da ya faru.
Yawa, eh, ana kan bincike. Ok, an dakatar da su yanzu ko?
An dakatar da su daga
Eh, kafin a gama bincike, eh.
Yawa, kan sakakin da suka yi har aka samu wannan akasi. Ita kuma hukumar ma'aikatar lafiyar ta ba iyalai haƙuri na rashin da aka yi na wannan baiwa Allah.
Haka ne.
Abu ne na ci gaba da aka samu a ɓangaren gwamnati, wannan babu laifi, magana ta gaskiya.
Alhaji Usman, baka da wuta kenan dai yau, da alama baka kalle mu ba.
To ai ni kwata kwata tashi ta kuma na daina kama ta, ban san dalili ba wallahi, kwata kwata tashi ta ɗauki.
A sake yi maka researching na tashoshin da an sake zai kama.
A sake research na tashoshin?
Eh.
Yau ba ya kama ba?
A kawai kiran mu yayi.
Au.
Kira dai kawai ne dai saboda na saba, na san lokacin nace tunda na kwana biyu ban shigo bare shigo. To magana ta Kwankwaso da Abba.
Eh, to a gurguje saboda ka shigo a ƙurarren lokaci.
To a gurguje dai, magana ta gaskiya, ni abin da nake so in faɗa, wannan dambarwa da ake tsakanin Abba da Kwankwaso, Kwankwaso ya fi Abba gaskiya. Kuma waɗanda duk suke cewa sun bi Abban, daga ƙarshe za su da bayan Kwankwaso. Jama'ar Kwankwaso ne suka fi Abba, ko da sun ce suna ƙauna Abba. So magana ta gaskiya, za su da wajen Kwankwaso.
To.
Dan tafi ne dai a dan
Abi Rima.
Abi ya riba, dan sha kiɗa, dan abin da ya na gwamnati, amma Kwankwaso ina tsaye da ɗan takararsa lokacin da aka zo, za ka sha mamaki, Alhaji Umar. Da wannan nake muku fatan alkhairi, Allah ya sa mun shiga sabuwar shekara lafiya. Allah ya sa da mu.
Allahumma amin, Allahumma amin. To dan Alhaji, yanzu fagen ya koma gare ka duk daga kiraye kiraye.
Sanata Hamisu Musa ne farkon mai gidan Kwankwaso.
Sanata Ba ma Rimi ba?
Hamisu Musa. Ai bai taba zama yaron Rimi ba. Shi Rimi kawai babba ne a PDP da aka haɗa 1998. Ka gane me yake ne, Malam Umar? Shi Kwankwaso dan tabo ne, Rimi dan santsi ne. Wato Ba ma gida ba ma aƙida su manufofinsu ɗaya ba.
Ba gida ɗaya bane.
Gandu da shi dan gidan Rimi, Kwankwaso kuma dan gidan su Musa Gwadabe ne, Sanata Hamisu Musa, su Dauda Dan Galam, su Aminu Wali, su suka Kwankwaso. Kuma na tabbata Hamisu Musa shine farkon mai gidansa da jan hula ya mutu a kansa. Kwankwaso ya yake yi. Musa Gwadabe bai taɓa fitowa ya zagi Kwankwaso ba har yanzu. Minista ya yi minista, kuma ya taɓa yin sakataren gwamnati lokacin Abubakar Rimi, shine sakataren gwamnati na jihar Kano.
Ba su ɓata ba, ba cin amana tsakanin
Wato ai Kwankwaso duk shekarar duniya sai ya gaishe su, tsakaninsu sai fatan alkhairi. Raba jam'iyya ba shi da cin amana ba, ka gane, Malam Umar?
To.
Shi Kwankwaso ya raba da lokacin da su Musa Gwadabe da Kwankwaso suka raba a maganar jam'iyya a PDP.
Amma ba saɓani ba.
Ba a ma'amala da kuma cin mutuncin juna ba. Kwankwaso bai taba, duk wanda ya kawo clip a Kaftan TV cewa ga inda Kwankwaso ya zagi Rimi, ga inda Kwankwaso ya zagi Musa Gwadabe, Sanata Musa Gwadabe, Allah ya ji kansa, ga inda Kwankwaso ya zagi Sanata Hamisu Musa, ni zan ba shi 100,000. Duk wanda ke Kwankwaso, wanda ya san siyasa, yake da tarihin Kano, ya kawo clip na bidiyo guda ɗaya wanda Kwankwaso ya zagi wanda ya taɓa taimaka masa, mai gidansa, ko ya a gensin ɗinsa, 100,000.
Wanda ya kawo.
Wannan na saka gasa ce.
Kada dan Hausa ya kawo.
Ai shi sa na ce na sa kuɗi 100,000. Da yake na biyu, Kwankwaso da Ganduje, ai shi Kwankwaso sangila handilin ya kama hannun Ganduje ce zama gwamna. Ganduje ce zan yi aiki irin na Kwankwaso. Kwankwaso ya ce a zaɓa Ganduje, in ya zama gwamna duk abin da nake shi zai yi. Da ya hau ya ci gaba da yin wannan abu ko bai ci gaba da yi ba? An sa kana su bayar. Na uku, Abba Kabir Yusuf PA ne Kwankwaso mai da shi gwamna a garinsu. Shi dan Hausa, abinda Abba ya ma Kwankwaso, Allah ya sa wanda ka ba amana gidanka ya maka abinda Abba zai ma Kwankwaso. In yi ma Abba Kwankwaso, in cin amana ne ka gane cin amana ne, in halacci ne ka gane halacci ne.
Wannan mataki ai yayi tsauri.
To ai ka ga mai da gaskiya mana. Malam Usman fa bai maka labai kira waya ya ce wa nake da gaskiya. Ba da za a ne ka shekara 46 in ma aure na ɗaya, in ma aure na biyu, in ma gida, in baka mota, in baka jami'a ma da ya je a Bayero, Kwankwaso ya ɗauki nauyinsa komai na rayuwarsa. Mahaifiyarsa ma ta mahaifinsa ya danka wa Kwankwaso cewa ya riƙe Abba kamar ɗan da ya haifa da kansa. Ka gane, Malam Umar, har kamar da mutum ya zama gwamna kuma a ce wai wannan in ya baka wai bai maka butulci, bai ci amana ba. Ta maka bai bar Abba bai bar Kwankwaso ba, ta maka in ya bari. Ka gane, Malam Umar, ba mu ce ya bar Kwankwaso ba, ba mu ce sun bata ba. Na ce in ya bata ko in ya butulci. Saboda haka mu muna layin halacci. Sanata Barau Jibrin Maliya dan ta kai, Allah ya maka albarka, ta yi mutumin kirki ne Abba, mutumin kirki ne, misali nake baka. To shi tunda Abba mutumin kirki ne, amma in ya riga ya ci amana Kwankwaso, to ta daga mutumin kirki. Shi kuma Barau Jibrin Maliya bai ci amanar Rimi ba, shine asalin mai gidansa, ya gama da Rimi lafiya. Sannan mai gidansa na biyu, marigayi Sifika Gali Umar na Abba, bai ci amanarsa ba. Saboda haka su ne iyayen gidan Barau Jibrin Maliya. Kwankwaso da suka haɗa APC yayansa ne, da suka haɗa Ganduje a gwamnati yayansa ne. Shi ne ma ya aiki mukami ƙarƙashin Ganduje ba, tunda sanata ba ƙarƙashin gwamna yake ba, misali. Ka gani, Malam Umar? Saboda haka Barau Jibrin Maliya a tarihinsa ba butulci, ba cin amana, mutumin kirki ne kuma sahihi. Kuma shine mutumin da a satin nan ya ƙaddamar da rabon zai bada motoci 130 na transportation. Yanzu haka sama 200 suke yawo Kano ta Arewa transportation, Kano North transportation. Duk wanda ke Najeriya ko ta Arewa ko Kudu ya sani. Na biyu, Barau Jibrin Maliya zai ɗauki mutum 100, kowace local government zai riƙa ba su 100,000 duk wata. Mutum 100 ba so 44. Wa ya taɓa yin wannan? Abba ya kasa, ba zai iya ba. Ka gane, Malam Umar, Abba ne yanzu Barau ya ɗauki mace 1300 zai bata buhun fulawa da injin taliya na murzawa, jari ne wannan. Sannan ya ɗauki mutum 1000 zai ba sabbin mashina. Sannan Barau ya ɗauki mutum sama da 4,000 suna karatu a jami'o'i na federal government, shi ya ɗauki nauyin su, ɗalibai 4,000 da su a rubuce. Saboda haka abubuwa na alheri da Barau ke a matsayin sanata, to in Barau zama gwamnan Kano, alherin fannin ninkawa zai yi. Shi muke fata. Saboda haka Abba Kabiru Yusuf ya samu mukamin gwamna kamar a kyauta, kamar a banza, shi yasa yake mai riko kamar na banza. Ka gane, Malam Umar? Amma na tabbata yan Kwankwasiya Da ya wahala ya ciwo zaɓen, kai ka san ba za a yi wani takun ba.
Da ya wahala ne.
Saboda haka da yan Kwankwasiya mun sani ga coordinatocin sa na Kwankwasiya. Lokacin na riƙe mukami a Kwankwasiya, na san wani riko Abba ke ma Kwankwasiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da ya ma Kwankwasiya ko ya shuka, wallahi da dan Hausa irin shi dubu ba zai hana Abba ya girbi abin da ya shuka ba. Ka gane, Malam Umar? Sanata Barau Jibrin Maliya, in Allah ya da mun yi addu'a, duk wani abu da zai sa Barau Jibrin Maliya ya samu matsala, Allah ka ya kawo ta. Duk wani abu da ya sa Abba ya samu nasarar koma APC, Allah ka hana shi. Allah ka kawo dalilin da zai sanya Abba ya zauna gurin mai gidansa Kwankwaso su rayu Barau Jibrin Maliya shi Kano take so, APC Kano shi ya riƙe ta, ni ɗin nan shi ya riƙe ni.
To muna godiya, To Muna godiya saboda yanayin lokaci da zo mu ɗau wasu kiraye-kiraye ma, amma ba zai yi ba. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa
To, Malam Umar, wasan mu ne ƙarfe 8 ne in Allah da kofi Ƙarfe 9.
ƙarfe 9. Eh, ƙarfe 9.
Kuma za mu yi dan kware kware dina.
To idan aka lashe wasan. To masu kallon mu, a madadin bakon namu wato Sanusi Mustapha Dan Alhaji da kuma abokiyar aiki Basira Abdu da kuma Mr. Suleiman Hassan da Obed wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Madam Febo ta sada mu da ku. A madadin Mr. Ruben Okala, babban manaja na wannan gida, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wuni lafiya, ma'asalam.